Abin nan can iyakar Yamai, in ka diba can wajen Tilberi, can iyaka da Burkina, akwai mi Gurmawa. Wasu na can cikin Burkina, wasu suna cikin Nijar. In ka zo nan yankin abin nan Agadez, in ka duba za ka iske wato abin da yake faruwa, tunda yankin Agadez da Tawa ma can a can da yanki ne mai tarihi ɗaya da jagoranci iri ɗaya ana tafiya. To sai zamanto su Tuareg an same su da su da Larabawa cikin Sahara. To sai aka sanya za a yi a daddace su, a kakkarya wannan tsarin, sai aka ɗebo cikin wannan Azawa da kin, wannan Azawa da kin tun can tarihi ai su Turawa sun san akwai ta. Kaga yankin Buzaye saura da cikin Agades, saura shi na cikin Mali, saura shi na cikin Mauritani, saura shi na cikin Maroc, saura shi na cikin ina, duk an ka tattaro aka yayyanka, to saura shi na cikin Niger. Me yasa suka yi wannan tsari? An tattaro masarautu daban-daban, da masarautun Gobir, da masarautun Bare-bari, da masarautun Buzaye Bugaje, da masarautun Zabarbawa, da masarautun abin nan Gurmawa, da masarautun wane ne aka hada, sai aka yi musu chef guda, suna nai le président de la République. Sun yi haka ba don ci gabanmu ba. Su akwai manufa gare su, paske sun san da cewa wata rana mutanen nan za su falka. To amma ana son a yi utilizan wasu akan wasu. Ba mu muka kawo tsarin eta ba, mu tsarin masarautu gare mu, kamar yadda su ma suna da tsarin masarautu a can, amma sai suka kawo wannan tsarin. To a yanzu menene da shi suke son su mallake mu? Magana ta ƙarshe shine wanka. Idan aka hana ma zaman lafiya, kana nan baya har abada. Domin wanda yake cikin tsoro babu zancen hankalin shi ya kwanta. Wanda yake cikin tsoro babu zancen ya je yayi noma ya samu abinci. Wa zai ba shi tsaro? Su, paske su za su créer condition tsaro ya ƙiya, dole sai an neme su. Na biyu, su za su kawo abincin da za su taimaka ma da shi, wanda adda kuɗi su saida mai, wanda bai da kuɗi kuma su taimaka mai kashe mutu, sai ya zamanto colonisation ta sake dawowa da sabon salo. Shi na suka yi ta ƙoƙari duk duniya a rasa ɗaya daga cikin waɗannan, paske in ɗai ya tahi, ɗai ya tahi. Ka tai ka rubuta cikin intanet guerre de l'opium, guerre de l'opium. Wannan lokacin da Ingila tana da ƙarfi, ta yi yaƙi da China so biyu saboda ta sai da cocaine. Wai waɗanga mutane suke ce muna wai har suna da tsarin da za su kawowa cocaine. Ingila, gwamnatin Ingila take kai a ƙasar China. Defuwa an kai guerre de l'opium. Sarkin wannan lokaci ya ga mutanen China suna ta haukacewa. Yasa an kai mai bincike, sai an ka ce iccen gane taba wagga wadda suke kawowa daga ƙasar Ingila. Ya ce to daga yanzu ya hana a saida ta. A ƙone. Da aka ƙone wannan, yasa Ingila ta yi declaring guerre, ta je ta mamaye China da tare da taimakon wasu ƙasashe, ba sai mun haɗe su ba saboda su in za a aikata sharri tare na suke. Suka ci gaba da sai da wannan ƙwayar suna hallaka mutane. Defuwa sun kai yaƙi. To da sun za lokacin da aka yi yaƙin duniya da Ingila ta rasa abinci, shinkafa, kun san abin da ta yi? Zuwa sun kai Pakistan da India sun ka hana musu abinci, ina ganin end ne, suka kwashe shinkafa suka kai inda ake yaƙin duniya na biyu. 'Yan Pakistan, ina ganin ko 'yan end, sun kai kusan mutum miliyan 5 da sun ka mutu saboda yunwa. Su sun kashi na wasu, sun raya nasu. To abin da zan liƙe da shi, duk inda suke a duniya ba sa son a samu zaman lahiya. In an ka samu zaman lahiya, an ka samu abinci, za a samu development. Shi yasa kullum suke son waɗanga abubuwa guda biyu su yi ƙoƙari a rasa su don su ci gaba da dominen duniya. Wannan nouvel ordre mondial da kun ka huɗu da wane ne, duka tsari ne rubutacce shike a hannunsu. Kuma dole a tashi a yi eci da kansu, a wayar ma al'ummominmu da kai saboda mu huta daga sharrin waɗannan mutane. Mu huta daga sharrin waɗannan mutane, don 'yan ta'adda ne na duniya. Kullum suna cewa mutane 'yan ta'adda tun daga farkon yaƙe-yaƙe, yaƙin da 'yan Protestant sun kai da 'yan Catholic a Europe sun ka kashe juna, suka zo suka yi Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale, kuma suka yi créer bombe atomique.
Su suka hallaka Nagasaki da Hiroshima, su suke nan ga hallaka duniya. Duk inda aka je su ne ke hallaka mutane, kuma dan ƙarya da munafunci, dan kafafen yada labarai suna cewa wai mutane su ne 'yan ta'adda. Yau gashi nan sun yi ma Russie da puissance mondiale, gashi nan sun yi mata créer guerre ba gaira ba saboda su da Ukraine. Kuma waɗanda da su ce maka wai suna son ɗan adam, droit de l'homme, la démocratie, liberté d'expression, ƙarya ne da shirme da munafunci. Ɗan uwa, wannan thème ne mai faɗi ƙwarai da gaske. Ɗan ƙoƙari na ni yi, ni ɗan ɗebo nan, ni ɗebo nan, ni ɗebo nan, saboda mu ɗan samu mu ce wani abu. A nan zan dakanta saboda malam ya fara nuna mini lokaci yayi, sai malam ya muna ta'liqi. Za mu koma insha Allah ta'ala da kwana 2, amma muka ce mu kawo ma ƴan uwa wato ziyara.